Mutuwar shugaban sojojin Najeriya yana ci gaba da kawo cece-kuce da rudani a Najeriya, inda mutane da dama suke zargin cewa an kashe shugaban sojojin ne a ƙasan waje yayin da ya je jinya na rashin lafiya da ya daɗe na damansa. Rudanin da ya biyo bayan jita-jitan da ake yadawa ne kan cewa ya mutu, yayin da gwamnatin tarayya ta fito ta karyata mutuwar tashi. Tun kafin dai a sanar da mutuwar nashi dai, shugaban ƙasa ya naɗa makwafinsa wanda zai zauna a matsayin mai riƙon kwarya. Bayan wannan al'amuran da suka yi ta yawo ne, jim kaɗan sai ga labarin mutuwarsa, wanda a kwana 5 da ta gabata ne da gwamnatin tarayya ta ba da sanarwar mutuwar nasa. Tun bayan da ya ba da sanarwar mutuwar nasa ne dai mutane suka fara tunani da kuma sake-sake dangane da yadda mutuwar tasa ta kasance, wanda aka yi zargin cewa ko dai an hallaka shi ne. Domin wayancan maganganun da aka yi ta yawo da shi cewa ya mutu, gwamnatin tarayya ta karyata, shi ya jawo wannan zarge-zargen. Daga cikin abubuwan da ya dawo cece kuce dangane da shi wannan shugaban sojojin, mutane sun yi zaton cewa musulmi ne, sai bayan mutuwarsa aka tabbatar da cewa ashe ba musulmi ba ne, kirista ne. Wanda bayan haka jawaban da muke samu ya nuna cewa tun a baya dai musulmi ne, daga baya ne dai ya koma addinin kirista. A inda muka yi karo da jawabin wani malami dangane da mutuwar nashi, yake bayyana irin yadda aka ci amanarsa ta hanyar juya masa da tunani zuwa ga addinin kirista, wanda ana zargin ma cewa Tinubu bai ma san cewa kirista ba ne, domin fa ana tunanin an naɗa shi ne a matsayin shugaban sojoji na Najeriya a tunanin cewa shi musulmi ne. Na je sai bayan dai mutuwar nashi ne dai ake ƙara tabbatar da cewa kirista ne, wanda a matsayin da aka ɗora shi musulmai biyu ne aka ɗora a wannan matsayin, domin shi Tinubu ya yi ƙoƙarin gani ya daidaita lamura tsakanin kiristoci da musulmi a Najeriya ta hanyar raba mukamai, yayin da ya raba wasu ɓangarori na mukamai zuwa ga wasu kiristoci, wasu mukaman kuma ya raba ta zuwa ga musulmi. Wanda mukaman da ake tunani ya raba wa musulman, daga ciki akwai sunan shugaban sojojin Najeriya, wanda ake tunanin cewa an ci amanan Tinubu ne aka mika shi a matsayin musulmi. Wanda yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ake zargin wannan gwamnatin da fifita kiristoci akan musulmi ta hanyar ba su mukamai masu yawa. So kafin dai mu ci gaba da jawabai dangane da hakikanin mutuwar wannan bawan Allah, bari mu ba ku dama domin ku saurari jawabin da wani malami ya yi dangane da yadda al'amarin ya kasance har ya bar musulunci ya mutu a kiristanci.
A wannan wanda ya mutu, shugaban hafsin sojoji Taoreed Abiodun Lagbaja, shi ma irin wannan an haife shi musulmi, musulmi aka haife shi, amma aka sa shi makarantar arna, makarantar kiristoci mai suna St. Charles. Tun daga nan aka fara ɗaura shi akan kiristanci. Saboda haka ya rayu. Wani riwayan da na samu an ce tun daga wannan makarantar ne addinin shi ya canja. Tun daga wannan St. Charles din addinin shi ya canja ya koma Kirista. Riwaya ta biyu da na samu an ce da ya zama mejo ne ya canja addini ya koma Kirista, kuma ya mutu Kirista. Abin da kake so ɗanka kenan yayi go. Kaga yanzu wannan wani matakin ɗaukaka ne bai kai ba, ya kai. Da ma ya mutu mai arne. Shine abin da kake so ɗanka ya samu, ya mutu arne. Kai ka zaka Annabi Muhammadu zai alfahari da shi? Annabi Muhammadu baya alfahari da arna. Saboda haka kada mu kai yaran mu bar rayuwar nawa ne? Nawa ne rayuwa? Ka zo ka mutu baka ba su tarbiyya da ya kamata ba. Me za ka je ka ce ma Allah? Me za su zama bayan mutuwanka? Me za su zama? Saboda haka ba za a mai addu'a ba, ba za a ce Allah ya ji kanshi ba, saboda ya mutu arni. Mun kawo ne kawai don ma mu misali ya zama fa'tabiru ya ulil absar. Ku ɗauki izina ya ku masu basira. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Wannan abun wa'azi ne, abun nazari ne, ka zauna uba kai tunani wallahi. Kai tunani. Kai tunani ga wanda ke da zuciya yake halarce yake tsoron Allah, kai tunani yaushe zaka mutu, ya zaka bar yaranka. Addinin nan shi yafi komai muhimmanci. Imaninka shine mafi tsadan abu, kai da ka rasa imani gumma ka rasa ranka wallahi. Ba ma wata naira ko wata mukami ba, wallahi ranka ma ka haƙura da shi inda ta kan imanin nan. Haka magabata suka rayu. Allah ka sa mu ma mu rayu a haka. Allah kuma ka ba mu ikon gyara kurakuran mu.
Bayan haka, ƙarin binciken da muka ƙara yi dangane da hakikanin mutuwan wannan shugaban na sojoji, yayin da ake tunanin cewa kashe shi aka yi, akwai jawabi da muka ci karo da shi na Data Salafi, A inda ya bayyana a shafin sa kan cewa shugaban sojojin Najeriya ana zargin kashe shi aka yi. Mutum na farko dai da ya fara bayyana labarin mutuwan shugaban sojojin Najeriya shine wanda ake kira da Jackson Ude. Lokacin da ya bayyana labarin mutuwan nashi, rundunar sojin Najeriya ta karyata shi, ta ce shugaban sojojin na nan kalau kuma babu abin da ya same shi, ya je hutu ne kasan waje. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mutane suka fara tababa, anya mutumin nan ba wani abu aka shirya mashi ba. To a cikin dai jawabin Dakta Asalafin sai ya ci gaba da cewa Jackson Ude ya ce Janar Lagbaja ya jima da mutuwa tun ranar 17 ga watan 10 shekara ta 2024 a wani asibiti da ke ƙasar waje. Rundunar sojojin da ya ta ɓoye mutuwan shi shugaban sojojin Najeriya ne saboda a lokacin ƙasar ta ɗauɗime kuma ana fargaban juyin mulki, kuma a wannan daidai wani lokaci shugaban ƙasa baya ƙasar. Sai dai wani bayani da Jackson Ode ya ce ya sake wallafa bayan shugaban ƙasa Tinubu ya sanar da labarin mutuwar shugaban sojin. Ya ce an kashe Janar Lagbaja ne ta hanyar shayar da shi muguwar guba, ba wai cutar kansa ne ba ne ta kashe shi. Dakta Sarafin da ya ƙara cewa yanzu da nake karanta wani labari a BBC mai kama da wancan labarin da na karanta kan cewa kashe shi aka yi a dalilin rikicin wani fili da ya taso a garinsu, kamar yadda kanin babansa wato Tajuddin ya bayyana, har ma kanin baban nasa ya ce ya yi da na sanin sayan masa fam ɗin aikin soji. Wannan dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya janyo cece kuce dangane da mutuwan shugaban sojin Najeriya. A cikin abubuwan kuma da muka ƙara samowa daga cikin jawaban da muka gani a BBC Hausa, mun koma mun tattaro jawabi dangane da mutuwan nashi da jawabin da kawun nasa yana nadamar sayan masa fam ɗin soja. A cikin jawaban da muka samu a cikin BBC Hausa kan cewa shugaban iyalan gidansu tsohon babban hafsan sojin ƙasar na Najeriya Tajuddin ya ce ya yi nadamar sayawa marigayi takardar neman shiga makarantar horar da ƙananan hafsoshin sojin Najeriya. Tajuddin ɗin dai, wanda ƙani ne ga mahaifin marigayin, ya ce da ya san hakan zai kai ga rasuwar shi wannan janar ɗin da bai sai masa fam ɗin shiga aikin soja ba. Hakanan kuma wasu daga cikin dangin iyalan marigayin sun yi zargin cewa watakila an kashe shi ne ta wata hanya mummuna saboda rikicin wani fili a garinsu. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa jaridar The Nation ta bayar da labarin cewa a shekara ta 2023 wani rikici ya tashi a garin Ilobu, wanda hedikwata ce ta karamar hukumar Irepodun da ke jihar Osun, a lokacin da wakilan rundunar sojin ƙasa ta Najeriya suka shirya gina asibiti a garin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa marigayi Lagbaja a matsayin babban hafsan sojin ƙasar a watan Yuni na shekara ta 2023, inda ya mai gurbin Laftanar Janar Faruk Yahaya, wanda tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya naɗa a shekara ta 2021. Rahotannin da sun ce tun bayan bashi mukamin ya riƙa fama da rashin lafiya da take kawo masa tsaiko wajen gudanar da aikinsa, wanda hakan yake sababa masa yawan fita ƙasashen waje domin neman magani. Gwamnatin Najeriya dai ta fitar da sanarwar cewa babban hafsan sojan ƙasan ya rasu a 5 ga watan nan na Nuwamba shekara ta 2024, yana da shekaru 56, a wani asibiti a Lagos bayan ya sha fama da rashin lafiya wanda ba a bayyana wace irin rashin lafiya ya fama da ita ba. Wannan ne yana ɗaya daga cikin abin da ya janyo cece-kuce dangane da mutuwan wannan janar ɗin. Allah ya sa mu dace.
Na yi nadamar saya wa marigayi Janaral Lagbaja fom ɗin shiga aikin soja wato NDA, in ji kawunsa. Shugaban iyalan gidansu, tsohon babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janaral Taoreed Lagbaja, Tajuddin Lagbaja, ya ce ya yi nadamar saya wa marigayi takardar neman shiga makarantar horar ƙananan hafsoshin sojan Najeriya wato Nigerian Defense Academy. Tajuddin, wanda ƙani ne ga mahaifin marigayin, ya ce da ya san haka zai kai ga rasuwar Janaral Lagbaja, da tun da farko bai saya masa fom ɗin shiga wato makarantar NDA ba. Haka kuma wasu dangi ko iyalan marigayin sun yi zargin cewa wataƙila an kashe Laftanar Janaral Lagbaja ne ta wata muguwar hanya saboda rikicin wani fili a garinsu. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa jaridar The Nation ta bayar da labarin cewa a shekara ta 2023 wani rikici ya tashi a garin Ilobu, hedikwatar ƙaramar hukumar Irepodun da ke jihar Osun, a lokacin da wakilin rundunar sojin ƙasa ta Najeriya suka shirya gina asibiti a garin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa marigayi Lagbaja a matsayin babban hafsan sojin ƙasa a watan Yuni shekara ta 2023, inda ya maye gurbin Lagbaja, ya maye gurbin wato Laftanar Janar Faruk Yahaya, wanda tsohon shugaban Najeriya ne Muhammadu Buhari ya naɗa sa a shekara ta 2021. Rahotanni sun ce tun bayan bashi mukamin ya riƙe fama da rashin lafiyar da take kawo masa tsaiko wajen Gudanar da aikinsa. Lamarin dai ya kasance ya sanyawa yana yawan fita ƙasashen waje neman magani kamar su American, England da sauransu. Sannan gwamnatin Najeriya ta fitar da sanarwa cewa babban hafsan soji na ƙasa ya rasu ne ranar 5 ga watan nan na wato Nuwamba shekara ta 2024, yana da shekara wato 56, a wani asibiti a Lagos bayan ya sha fama da rashin lafiyar da ba a bayyana ba har yanzu.